Assalamu alaikum warahmatullah. To bari mu ɗan kwankwatsa wannan matsala, wadda matsala ce wadda muka ji tana ta kai kawo musamman a ɗan irin waɗannan lokaci. Matsala ba wata matsala ba ce illa ta buɗewar 'ya mace a lokacin da ta zo gidan aure. So da yawa sai ka ji mutum ya kira ka yana maka bayanin cewa shi matarsa ya auro ta, amma kuma ya ji bai ji yadda ake ji ba, ko kuma bai ga yadda ake gani ba. To bil haƙiƙa magana ta gaskiya, kar ku ruɗu, kar kuma ku yaudaru, domin kwata-kwata ɗabi'un jikinmu da na yanzu da na da ba ɗaya ba ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Misali da zan baka guda ɗaya shine, da za ka ga yarinya 'yar shekara 15, 16, 17, amma ba komai a ƙirjinta. Ina nufin nono ma bai tsiro ba sosai. Amma yanzu yarinya 'yar shekara 9, 10, 11 za ka ga nono ya cika a ƙirjinta. Wannan shi yake nuna maka cewa da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, shi ɗan adam kullum so ake yayi ma ɗan uwansa kyakkyawan zato. Kar ka sake, ba ma matarka ba, ba ma wani, ba wai wani matarka ba, wani ɗan uwanka musulmi ko ma waye, kai masa ki mu'amalance shi da kyakkyawan zato. Kar ka sake ka mu'amalance shi da mummunan zato, musamman kuma matar da za ka aura. Wannan abu na biyu kenan. Sannan abu na uku, tabbas ya tabbata buɗewar 'ya mace takan zo ta nau'i da dama da dama, musamman wannan cuta ta infection tana ɗaya daga cikin cuta da take buɗe mace, iska ya riƙa fita a gaban mace tun tana budurwa, ko tun tana ƙaramar ta kafin ta zama budurwa. Idan sanyi ya shige ta haka zai iya kasancewa. Kwana ba pant yakan kawo haka, yawo ba takalmi yakan kawo haka, ɗaukan abu mai nauyi yakan kawo haka, tsalle-tsalle da guje-guje yakan kawo haka. So kar ka ruɗu, kar a ruɗe ka da cewa dole sai ka ga jini ko kuma dole sai ka ji ka a takure. Ya danganta ga yanayin halittar matar da ka aura. In ka riga ka auri mace, to al'amari ya ƙare. Bincike da wani bin ƙwaƙƙwafi ba naka ba ne. Ka gina aurenka kan abin da ka samu. Kar a je a wawantar da hankalinka, a wawantar da ƙwaƙwalwarka, a riƙa kawo maka wasu irin abubuwa wanda za su kawo rashin zaman lafiya ga iyalinka. Ƙila ƙaddara ma matar taka iyakacinta secondary school, ƙila a keke take zuwa, ƙila a ƙafa take zuwa, ƙila sun yi guje-guje, sun yi tsallake-tsallake, ko da ba waɗancan matsalolin. To ƙaddara ma ta wuce gaba da secondary, ta tafi jami'a, ƙila ma har ta yi bautar ƙasa. So wannan wani abu ne ma'arufi na yanzu, ba wai hakan shi yake nuna matarka ta yi fasikanci ba. Don Allah maza a kiyaye wannan gaba. Da yawa mata sukan yi kuka da idonsu kuma su zo su rantse mana, su ɗauki ƙur'ani. Akwai wadda ta ce min billahi allazi la ilaha illa huwa, namiji ko taɓa hannunta bai taɓa yi ba, amma an yi auren mijinta yana kawo irin waɗannan maganganu, shi ya ji buɗe a buɗe take, waye mutu waye tashi. So maza a yi hattara kuma a riƙe aure, kar a ɗauki wannan abin ya zamanto wani abu ne wanda zai sa tashin hankali. Ya Ubangiji Allah, ka tsare mana gidajenmu, ka ba mu zaman lafiya, ka aurar da matanmu.